Haka ne ko? Wanda wannan shine zama na 12 ko? Haka ne? Ga masu bi, masu littafi, wanda bai littafi shi kallo yake. Wannan shine zama na 12. To, kafin mu ci gaba da karatu, babu ko shakka za a ga yanayin fuskokin 'yan uwa ba yadda aka saba gani ba. Wannan ko sakamako ne na babban rashi da aka yi mana na malaminmu, babanmu, shugabanmu, Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda Allah ya masa rasuwa a jiya, aka yi jana'izarsa a yau ɗin nan. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta wa malam, Allah ya wa malam rahma, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa. Muna roƙon Allah ta'ala da ya karɓi aikinsa da yake yi na da'awa tun lokacin samartaka har tsufansa. Allah muke roƙo ya gafarta masa, Allah ya albarkaci bayansa, Allah ta'ala muke roƙo ya albarka ga bayansa, Allah ta'ala ya karɓi aikinsa na alkhairi. Mu kuma Allah muke roƙo ya ba mu haƙurin wannan babban rashi. Allah ta'ala ya sanya zuciyarmu, Allah ya ba mu haƙuri. Babu ko shakka daga cikin abin da na jinjina ƙwarai, halartar shugabanninmu na wannan ƙungiya, fara tun daga shugaba na ƙasa ko ka ce na duniya ko na Afirka duk gaba ɗaya, Sheikh Dr. Abdullahi Balalau hafizahullah. Allah ya ba shi ikon halarta. Mun ga daga cikin mahalarta akwai sakataren wannan ƙungiya, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, shi ma ya samu halartar wannan ainihin janaza. Sannan akwai shugaban majalisar malamai, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, da dai sauran shugabanninmu na jihohi, na agaji, majalisun malamai, da ma sauran waɗanda ba mu ba wanda suka yi mana kara. Duk mun hange su, kuma zuciyarmu yanzu haka tana can Argungu ɗin nan. Mun so a ce da mu za a yi wannan janaza, to amma Allah ya sa ba ma kusa, an samu wakilci. To waɗanda suka samu zuwa, muna roƙon Allah ya karɓi aikinsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Babu ko shakka shugabanni na wannan ƙungiya sun ƙara gwada su shugabannin ne, domin mutuwa ce da ta zo bagtatan. Suna da uzurori daga wurare daban-daban, amma suka haɗa kansu suka halarci wannan janaza kuma aka yi da su. To muna roƙon Allah ya saka wa shugabanni da alkhairi. To ‘yan uwa, a yau insha Allahu muna da baƙo wanda ɗayan daga cikin malamanmu kamar da za a ji nan gaba, amma kafin nan za mu ɗan yi karatu kaɗan. Filin yau insha Allahu na shi malam ne. A duba shafi na 179, protocol na 5, wanda wannan shi darasi na 12 ko? Ina son mu saurari wannan darasin da za a yi yanzu kaɗan, za mu yi karatun mu kuma kalli me ake ciki, saboda wannan karatun manufarsa shine idan ka san me ake ciki to kana samun sauƙi akan wanda bai san inda aka fito ba, bai san inda ake ba, bare ya san inda aka sa gaba. Yahudawan ko ba Yahudan yake cewa, ma nau'ul hukuma alladhi yastati'u al-mar'u an yu'alija bihi mujtama'atin tafashat ar-rishwatu wal fasadu fi kulli anha'iha. Tambaya yake, wace irin gwamnati, wace irin hukuma mutum zai kafa wanda wannan gwamnatin zai iya amfani da ita wurin magance matsalolin wani gari, matsalar wata ƙasa, wanda ita ƙasar ga yadda take? Bari mu ji, ƙila Najeriya ce. Ya ce tafashatin rishwatu wal fasad fi kulli anha'iha, wanda cin hanci da rashawa, abin da ake cewa corruption, ya shiga cikin wannan ƙasa kowane lungu da saƙo. Kun gane magana? Idan aka ce ga ƙasashe guda biyu, ita wannan ƙasa lafiya lau take, ita kuma wannan ƙasa ciwon cin hanci da rashawa ya shiga kowane lungu, ya shiga kowane saƙo, ya zagaye ƙasar gaba ɗaya da babaita. Wal fasad, in aka ce rashawa shine bribery, bribe, bin nan, cin hanci ko? Fasad kuma shine barna, corruption ɗin kenan, barna.
Tambaya yake, idan aka ce an baka dama, a tunaninka wace irin gwamnati za ka iya kafawa wadda za ka iya amfani da ita ka magance matsalar ƙasar da cin hanci da rashawa ya dabaibaye ta? An gane magana da yake yi? Wace irin gwamnati? Sai mu tambayi kanka, wato ka tambayi kanka da kanka, da mulkin soja ko da mulkin demokaradiyya? Da wani irin tsari za ka zo da shi ya magance cin hanci da rashawa? Babu ko shakka a Najeriya an yi mulkin soja iri-iri, wanda waɗannan sojoji su ma an same su cikin cin hanci da me? Da rashawa, sai dai ina ga gara su da 'yan siyasa. Wato su soja a mulkin soja da muka sani a Najeriya, sata kawai suka yi, amma ba a samu kashe-kashe ba mara kan gado a lokacinsu. Su ko na yanzu sai dai ka lissafo a ina suka kyauta, sauran ka bari kawai ba a kyauta ba. Da in ka tsaya lissafin inda ba a kyauta ba sai gari ya waye. An fahimci magana? Sai ka tambayi kanka yanzu in an baka dama ka ɗauka kai ne shugaban ƙasar, wace irin gwamnati za ka kafa, ta soja koko ta demokaradiyya koko gwamnatin musulunci? Wace kake ganin za ta magance? Ka tambayi kanka. Mu fara ɗaukar gwamnatin soja. Yanzu a Afirka ana guguwa ta juyin mulki. Haka ne? Guguwa ta me? Ta juyin mulki. Wannan juyin mulkin da aka yi na kwana-kwanan nan, banda na Gabon, a'a na nan makwabtanmu na Nijar, domin shi ya dame mu. Abin da ya sa Nijar wata ƙofa ce in ta buɗe, to fa ba daɗi za mu ji ba. Kun gane dalilin damuwarmu da Nijar? Saboda wata ƙofa ce ta shigowa gidanmu. Dole mu damu. Yanzu a Nijar an yi juyin mulki na soja. Abin da nake fahimta a zahiri, kaso 90 in ban cika ba, kaso 90 bisa ɗari na mutanen Nijar sun ji daɗin wannan juyin mulki, kuma suna goyon bayan shi, kuma suna son shi. Sai dai juyin mulki na soja zai magance matsalar Nijar? A zahiri yanzu za ka yi tsammanin matsalarsu ta wuce, amma ka ba da shekara 1 zuwa 2, ba fata muke yi ba, amma dangane da abin da ilimi yau da gobe tabbatar, al'umma za ta koma tana zagin sojojin, tana so su bar mulki a shiga demokaradiyya. Al'umma da kanta za ta koma tana faɗa da waɗannan sojojin, don ba yau aka fara ba a ƙasashe. Illa sai ko in wannan sojan da ya juyin mulki, ku fahimci magana ta, sai dai idan sojan da ya samu damar yin juyin mulkin nan ya haɗa kai da malaman sunna kuma ya ba da zuciyarsa zai saurari malaman sunna, zai tafi akan abin da malaman sunna suka ɗora shi, banda 'yan bid'an nan da bokayen da suka ce suna da magani, banda su. A'a, zai saurari malaman sunna. Kuna ganewa? Waɗannan bokaye na Nijar ba abin da za su ƙara wa Nijar sai masifa, ba abin da za su yi, maƙaryata ne. Amma waɗannan malaman sunna da suke ƙasar Nijar, da wannan sojan zai haɗa kai da waɗannan malaman sunna, muna kyauta zaton Allah zai ba shi nasara. Zai samu mulkin da zai ji daɗi, al'ummarsa su ji daɗi, su yi Alasan barka, har mu da muke nesa mu ce madalla. Jama'a ana ganewa? Amma in ba malaman sunna zai saurara ba, don ka sa rigar soja ka zo ka karɓi mulki, babu abin da zai canja, domin kai ɗin ne dai mutum ɗin ba wani ba, ba abin da zai canja. To yanzu kenan mulkin soja ba mafita ba ne, demokaradiyya ba. Yanzu da ake ta ana ta abin nan ɗin demokaradiyya cewa lallai Nijar su koma mulkin mai demokaradiyya, wanda ya fi yin wannan magana babu kaman shugabanmu Bola Tinubu. Ya fi kowa zaƙewa cewa lallai Nijar sai ta koma demokaradiyya. Haka ne? To ga tambaya zuwa ga shugaban ƙasa Bola Tinubu, Bola Ahmad Tinubu, muna tambayar ka. Tambayar mu gare ka, wannan demokaradiyyar da ake a Najeriya, mu wani amfani ta mana? Tambaya ce fa, In ka cire zubar da jininmu mara iyaka a demokaradiyya, da rashin tsaro, da yunwa, da fatara, da talauci, da rashin haɗin kai, da rabuwar kai, da rashin tsaro, da matsaloli, shin wani abu ne kake ganin demokaradiyya ta amfane mu da shi? Wannan tambaya ce zuwa ga mai son ya ƙaƙaba ma wasu demokaradiyya, wanda shi ma a ƙasarsa ga yadda ake ciki. Muna tambayar shugaban ƙasa, mu 'yan Najeriya muna tambayar ka, wace rana demokaradiyya ce mana? Wani amfani demokaradiyya ce mana? Mutane sun rasa 'yan uwansu, sun rasa 'ya'yansu, sun rasa iyayensu, sun rasa danginsu, babu abin da yake tafiya daidai. To idan kai demokaradiyya ba ta maka rana ba, to ya za a yi wani ya sha'awa ka ƙaƙaba mai ita? Kuna ganewa? Kenan yanzu mu aje mulkin soja, bai da amfanin da zai mana. Mu aje mulkin demokaradiyya. Wani zai ce mulkin musulunci shine mai mafita, gaskiya ne. Mulkin musulunci babu ko shakka shine tsarin da Allah ya kawo don ya jagoranci duniya. Amma wannan baya kore tsarin Islama shi ma ana samun corruption a cikinsa, ana samun cin hanci da rashawa a cikinsa. Ba wai musuluncin ya zo da cin hanci da rashawa ba, ku fahimci magana. A'a, ana samun waɗanda suke cin hanci da rashawa da zalunci a ƙarƙashin gwamnatin musuluncin ma ana samu. Ko ba haka ba? Yanzu kaga abin da ya tada wa Kirista hankali a Najeriya, za a yi Muslim Muslim. Hankalinsu ya tashi, duk da cewa ni ban goyi bayan Muslim Muslim ba, amma a matsayina na musulmi wannan kalma na ji daɗi da ta yi nasara. Kun fahimci magana? Duk da cewa su 'yan takaran ba su yi mun ba, ba Muslim Muslim ɗin ba ne bai mun ba, a'a, 'yan takaran Muslim Muslim ɗin ne ba a zaɓo na gaske ba. Ni shine matsalata, kuma ina ga kun fahimce ni. Abin da zai tabbatar muku da wannan magana tawa, a Kaduna musamman na aje karatu a nan na tafi yaƙin Muslim Muslim na Kaduna, domin wancan Muslim Muslim na Kaduna ya yi mun. Ba sako kuma inda ba, can ma Muslim Muslim ɗin aka yi, irin wancan ya yi mun, amma na nan wurin bai mun ba. Kuma kowa yana da ikon ya yi ko ya ƙi. Kun fahimci magana? Yanzu wannan Muslim Muslim da aka yi, ku ci gaba da addu'a Allah ya sa a yi nasara. Me yasa nake cewa haka? Duk wata matsala da aka samu sai dai mu ƙi adalci, amma sai an jingina wa musulunci. Yanzu haka ma an fara kiran garin kwaki Muslim Muslim, ba haka ake ba? Yanzu in kana tare da arni a kasuwa, gori sai ya ishe ka. No be Muslim Muslim, no be, ba haka suke faɗa ba? To muna roƙon Allah ya sa su yi nasara. Mu muna son Allah ya sa su yi nasara. Amma wannan bai fa hana mu kwabɗe su in san ɗan, kuna ganewa? Yawwa, amma muna roƙon Allah ya sa su yi nasara. Dalili, riganmu suka sanyo suka taho. Idan ba su samu nasara ba, wannan rigar ko mun ƙi ko mun so sai ta yi baƙin jini. An zo da sunan musulunci an cuci al'umma. Haka za a faɗa, ba haka muke fata ba. Allah ya karkato zuciyarsu zuwa ga musulunci. Allah ya ba su ikon yin daidai. Allah ya sa su tafi daidai. Allah ka sa wannan gwamnatin ta yi nasara akan rashin tsaro. Allah ka sa ta yi nasara wajen danne yunwa. Allah ta'ala ya sa ta yi nasara a kowane ɓangare. Wannan Allah ya sani shine fatanmu, domin nasarar su zaman lafiyarmu ne, nasarar su ci gabanmu ne, nasarar su ci gaban musulunci ne. Amma ka sani, ko da an zo da sunan musulunci bai hana ai kuskure. Mu fahimci wannan. Kai a wurinka kuskure ne, amma a wurin arne ba kuskure ba ne, saboda shi musuluncin ne ba ya ƙauna. Jama'a, muna bambance abubuwan. Ina so in muku filla filla ku gane abun. To wani zai ce mulkin musulunci shine mai mafita. Tabbas an fara mulkin musulunci ne tun zamanin manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka fara musulunci, kuma a wannan tafiyar da ake yi ana samun ɗaiɗaikun masu son zuciya. Daga ciki Annabi ya taɓa aiken wani bawan Allah ya je ya karɓo zakka. Haka ne? Annabi ya ba shi riga ya saka irin ta 'yan karɓar zakka, kamar yanzu ka ce riga agaji. Ai kaga wata riga ce da take nuna wannan mai hidiman musulunci ne.
To irin wannan riga annabi ya bashi yasa ta ma'ana ma'anawiyan, ana ganewa? Sai ya tafi a madadin wakilin manzan Allah, a madadin gwamnatin musulunci wanda annabi Muhammad shine jagoranta gaba ɗaya. Ya tafi ya je karɓo zakka, aka bashi zakka. Ta yiwu mutanen da suka bashi zakkan sun yi da kyakkyawan niyya, sai suka haɗa mai zakka da kyauta. Ta yiwu da kyakkyawan niyya suka yi, ta yiwu kuma da wata niyya suka yi, wannan Allah ne ya sani. Yanzu sai ya dawo da abubuwa guda biyu. Ya dawo da zakka wadda aka aike shi ya karɓo, kenan ya yi aikin da aka sanya shi a musulunce. Kuna fahimtar magana? Sai ya dawo da wannan zakka wajen manzan Allah. An ɗauke shi aiki kuma ya cika aiki, ya dawo da sakamako wurin manzan Allah. To sai ya zo da wani abu kuma banda zakkan, shine kyauta da aka bashi na me? Na shanu da raƙuma da dabbobi. Wannan kyauta da aka bashi, da ya zo yin bayani sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, wannan da kake gani ita ce dukiyar zakka wanda aka ce in kawo maka. Wannan gefen kuma nawa ne, su suka bani kyauta. Ku ji kalmar, mutanen ne suka bani mai kyauta. Manzo Allah yana zaune sai annabi ya miƙe. Kun san dalili? Annabi ya ga corruption, shine magana da ake yi, arrishwatu wal fasad. Annabi ya ga arrishwatu wal fasad za ta shigo cikin gwamnatinsa ta musulunci. Sai annabi ya tashi don ya nuna wa al'umma bala'in cin hanci da rashawa. Bala'i ne cin hanci da rashawa, bala'i ne, masifa ce, kuma musuluncin ma ba ta bashi ba sai da ta shigo cikinsa. Annabi sai ya miƙe tsaye. Annabi ya ce me ya samu wani mutum wanda mu muka zaɓe shi, muka aike shi, ba don mu ba da ba a san shi ba, ba don mun naɗa shi accountant ba da ba a san shi ba, ba don mun naɗa shi gwamnan banki ba da ba a san shi ba, ba don mun naɗa shi kaza ba. Kuna gane magana? In ba don mu muka naɗa shi ba da ba a san shi ba. Annabi ya ce fa halla jalasta fi baiti abika wa ummika. Ka ji kalma da annabi ya mai kaushi, ba da shi kaɗai annabi yake ba, da mu al'umma gaba ɗaya manzan Allah yake. Ya mutum ba zai zauna gidan uwarsa da gidan ubansa a kawo mai kyautar ba, inda da gaske yake yi? Me yasa annabi ya tashi tsaye? Domin wannan mutum da ire-irensa su fahimci cewa gwamnatin musulunci zero tolerance of any corruption, da duk wani abin da ya shafi bribery and corruption, cewa gwamnatin musulunci ba ta yadda da duk wani abin da ya shafi cin hanci da rashawa ko mun kankantarsa. Yanzu annabi ya tashi yana jagorantar yaƙar cin hanci da rashawa. Kun fahimci magana? Yanzu annabi da kansa yake faɗa da me? Cin hanci da rashawa. Ashe gwamnati koda ta musulunci ce, a iya samun cin hanci da rashawa a cikinta ta sakamakon son zuciyar wani. Ana ganewa? Sakamakon son zuciyar wani. Tunda ai kaga ba da shawara annabi yayi ba, ba shi aka yi kawai ya karɓo, kuma sai abin ya zo da sunan kyauta. Shi yasa mutane suna karɓar cin hanci tahta musammayatin mukhtalifa, ƙarƙashin suna daban-daban, a ce falala, a ce kyauta, a ce suna daban-daban. Ba haka ake kiransa ba? Suna daban-daban, goro, ana ce mashi goro, ana ce duk ba haka ake faɗi ba. Gaba ɗaya sunan shi cin hanci, ko kuɗi aka bayar ko matsayi. Wani ya fi ƙarfin ka ba shi kuɗi a matsayin cin hanci. Abin da kawai yake so ya baka dama kai ɓarna, ka mai haka, ranka ya daɗe, ka gama ba shi cin hanci. Ba dai ka jinjina ba, to wannan ne cin hancin shi, don ya fi ƙarfin duk kuɗin da za ka ba shi. Eh, ya fi ƙarfin kuɗi in dai kuɗi za ka ba shi. Wani abin da yake so kawai ka ambaci sunan shi. Wannan ambatan sunan shi da kai a inda ka ambace shi ya ishe shi jari, zai ɗauki saƙon ya je ya nemi abin da zai nema. Ƙila kai ₦100 za ka ba shi, zai nemi ₦1000 da wannan ambaton shi da kai. Ina ji ba gane wannan ba. Ɗaya daga cikin abin nan, menene ake cewa, masu neman shuhura, masu neman shahara, A cikin magabata akwai wanda za ga ba kowa ba ne shi sai neman son a san shi. To wata rana ɗaya daga cikin malamai manya na duniya yana maganganu akan wasu mutane, ya ambaci wannan, ya ambaci wannan, ya ambaci wannan. Sai wanda ke bashi labari sai yake tambayin shi, ya ce, wahal zakarani, ni ma ya ambace ni? Shi malamin, domin in dai ya ambace ka a harshensa to kayi suna kenan. An fahimta? Don za a san kai ma akwai ka, kai ne ne. Sai ce a'a, lam yadhkurka, bai ambace ka ba. Sai ce kai co, laitahu zakarani walau ma alkazzabin. Yace kai co, ina ma da ya ambace ni ko cikin makareta ya sa sunana, ko ba ko bi dai na yi suna. Ku gara karatu. Laitahu zakarani walau ma alkazzabin, ina ma da ya ambace ni ko da cikin sahun makaryata, a ce malam wane ya taɓa kira na makaryaci. To alhamdulillah. Wato idan zuciyar bawa ta lalace bai gani. Ya zuciya ita ce mutum. Annabi ya ce ku saurara, inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Yace ala wa hiya al qalb. Wannan hadisi na san kowa ya sani, ba sai na yi bayani ba. Zuciya. To yanzu ana tambayan mu wace irin gwamnati zaka kafa. Ka dai ga yadda aka kwashe da mulkin soja, ka ga yadda aka kwashe da demokradiyya, uwar sharri. Mu ta ma jaririya ce, Allah ya saka ta girma, Allah ya sa ta mutu a hanya kafin ta girma. Dan in ta girma, in dai muna kwana da yunwa yanzu tun bata girma ba, kai malam, in ta girma akwai bala'i. Allah ya saka ta girma, Allah ya sa ta mutu a hanya. To yanzu mun koma ɓangaren musuluncin, mun ga cewa an taɓa yi, sai dai bambancin musulunci da abin da ba shi ba, musulunci shirye yake yaƙi abin. A demokaradiyya EFCC kawai duk hira ce da drama, ICPC duk hira ce da drama. Wa'annan abubuwa da aka kafa, inda za su yi aiki da gaske, mai gidansu da ya kafa su shi za a fara kamowa. Kako ai ida aikin ba zai yiwu ba. Ana ganewa? Waɗannan ƙungiyoyi da kake gani an kafa su ne ba don mu ba, domin duniya su yadda cewa Najeriya ana faɗa da cin hanci da rashawa. Ba mu aka kafa mawa ba, Turawa aka kafa mawa don su gani su gamsu cewa a aiko Najeriya tana ma da hukumomin faɗa da cin hanci har guda uku. Ana ganewa? Amma dai mu mun san ƙarya ne, tunda ba su da wani amfani. Ya jama'a, nan kafin in wuce, wallahi halin da muke ciki yanzu a Najeriya ko abu ɗaya ne magani idan za mu iya sha. In ba da maganin? Wallahi shi kaɗai ne magani, wallahi al'azim, shi ne komawa ga Allah. Eh? 1999 fada aka fara demokaradiyyar nan. 1999 ta wannan zangon fa, da wancan baya. Ni fa ko aure ban ba, auren fari ban ba. Aka fara demokaradiyyar nan. Amma yanzu na haifi yaran da sun gano ƙarya ake yi. Ba ni ba tuku. Yara ma sun gano me ƙarya ake yi. Kenan menene mafita? Wallahi mu koma ga Allah. Kada mu bi babu. Jarmiyar da za a sha a nan mun sha ta. To kar kuma a waye gari jarmiya aljanna ita ba ta kubci. Ba so ko kun fahimce ni ba. Ni a iya abin da na zo gare shi, wannan gwamnati Allah ya sa ta yi nasara. Addu'a dai ba za mu musu rowa addu'a ba. Ba dare ba rana a cikin sujada in Allah ya da za mu yi musu addu'a, tunda shugabanninmu ne, Allah ya ba su nasara. Yawwa, idan kuma mun ga an yi haka to musamman an taɓa addininmu za mu yi bayani. An fahimci wannan ai, Allah ya sa su yi nasara. Amma babban abin da zai taimake mu shine mu koma ga Allah, mu gyara zuciyarmu. Wanda ya ɗauki kashe-kashe a matsayin hanyar neman duniya, misali 'yan bindiga, me ake cewa bandit, da waɗanda ke ɗaukan nauyinsu, mu iyakaci mu ce ku ji tsoron Allah, ku sani za a koma ga Allah. Ko ba haka ba? Ku ji tsoron Allah, ku sani za a koma ga Allah. Daga cikin haɗarin kashe rai, masifa da haɗari na kashe rai, manzanmu Annabi Muhammad ya ce zawalul Ka'aba, gushewar ɗakin Ka'aba, Ya fi sauƙi a wurin Allah a rushe ɗakin Ka'aba da a zubar da jinin musulmi ɗaya. Kai ka san wannan ba ƙaramin magana ba shi. Gushewar ɗakin Ka'aba, a rushe shi, ya gushe, a kwashe ƙasa ya zama ba shi, ya fi sauƙi akan a zubar da rai, a kashe mumini guda. Ashe kashe rai bala'i ne. Don haka mai ɗaukan nauyin 'yan kashe mutane yana ɓata kansa lokaci. Kuma wannan abin da kuke gani ana kiransa corruption ko? Wallahi ya zama al'umma bala'i. Ya zama bala'i. Wasu daga cikin ministoci da za ka gani, a ce maka mutum ya ba da kuɗi ne an ba shi minista, kowane farashi farashi ne. Yawwa, ministan wuri kaza ga farashin shi. Wala Allah na nan wurinmu ya yi tsada, shine ba wanda ya iya saya sai ko ba haka ba? E kaga ko an wanda ya saya, wallahi ba mu so cinikin da ya faɗa ba. Ba haka muka so ba. Ba mu so ba sam. Saboda mutum ne wallahi ba za mu taɓa aminta da shi ba. Duk bayanin da za ka mun ba za ka gamsar da ni ba. Eh, to kaji wannan dai mutum, Allahumma sallim sallim. Allah ka tsare jama'a daga sharrinsa. Allah ka ƙwace mu daga hannunsa. To kaji suka ce ma nau'ul hukuma alladhi yastati'u al-mar'u an yu'alija bihi mujtama'atin tafashat ar-rishwatu wal fasadu fi kulli anhaiha. Sai ce haythu al-ghina la yatawassalu ilayhi illa bil mufaja'ati al-makira. Ta yadda ba za ka iya samu ka ƙoshi ba sai ka biyo ta hanyar makirci da ƙulla sharri. Wato ina so ku kalli zamanin da muke yanzu. Yanzu ya ake a ƙoshi? Wani fa aikinsa ne ma ya zagi malamai a bashi kuɗi. Eh? Ka ji yanda ire-iren irin su Ɗan Bilki Kwamanda da wani yana can a Kano taɓa zagin Malam Daurawa, ni sunan shi ne Ali Baba, da ire-iren su. Wato abin da ya sa muke ambaton su, yadda suke samun awa ɗaya babu subhanallahi, babu alhamdulillahi, babu wallahu akbar, sai zagin malamai. Ya kamata irin waɗannan mutanen in ma za su soki malamai sai su faɗo alherin malaman. Misali kamar ire-iren su Ali Baba da wancan, in za su zagi malamai sai su ce amma da ubana ya mutu malamai suka mai sallah. Ka ji ranar malamai. Kaga akalla ai yayi balance, ya faɗi ranar malamai kuma ya faɗi sharrinsu. Amma kaɗai ya taƙaita wurin faɗin sharrin malamai duka, don me yake yin wannan? Don a bashi mai abinci. Kuma gobe in wani ya ci zaɓe aka kare mai gidansa ba zai ji kunya ba dan babu ita, sai ya je wajen wanda ya ci zaɓen. Ai idan bana yin ka ban yin ka. Kai da kaga kala ta kasan ba irin wanda zai zo wurin ka ba ne dan ka dan rungumo wani abu. In dai ban yin ka ban yin ka, in ina yin ka ina yin ka, ka tsaya sak. In ya bari fa a san ya daina, ka tsaya haka. Illa bil mufajatil makira. Sai ce wa wasailu tadlis, da hanyoyi na ha'inci. Yanzu wane ne zai iya ƙoshi bai ha'inci ba? Sai ɗaya ɗaya. Wani zai ce Allah ya taimake ni kasuwanci nake. Gaskiya ne, kasuwanci kake. Idan aka zo siyan kaya shagonka ba ka da shi, sai ka ce ɗan jira in kawo ma ɗaya shagon. Sai in ruga da gudu wani shago ya karɓo. Nawa ne gaskiya? Sai ya ce ₦20,000, sai ya zo ce 25,000. In ciniki ya faɗa ya zara 5,000 ya kai ma wancan 20,000. In ciniki bai faɗa ba ya maida masa kayansa. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce wala tubi ma laysa indaka, kar ka sai da abin da baka da shi. Da an zo ana son takalmi mai kwana kaza, ka ce kash, ai ko je na sayar, je gaba wurin makwabci na kila yana da shi. Yau yan kasuwa ya kuke? Ashe kaga har da ku a ciki. Ina so ne ku shiga cikin karatun, ina janyo ku ne don ku shiga. Kuna bayanta? Kun gane karatun ko in ƙara buɗe shi ku shigo da kyau? Yawwa, ma'aikatan gwamnati, a je ministry, malai da ka san ka je gidan mutuwa, ba abin da ake na aiki. Ka je ministry ministry ka gani, ba abin da ake yi sai ɗaiɗaiku, nadir jiddan, ba a komi sai dai raba kuɗin gwamnati mafi yawa. To malam, ƙasa ce bata san inda za ta ba, ita kanta ƙasar bata san inda za ta ba. Wai wanda ke cikin wannan haɗarin wai shi ke ce ma wani ko ba demokaradiyya. Kai, subhanallahi, ai da ufa talibu ai ina. Yace wa wasailu tadlis, ya ce wa haythul khilafatu mutahakkimatun ala dawam.
Ta yadda saɓani ƙirƙirarsa ake ba dare ba rana, mutahakkimatun ala dawam. Babu abin da yake haɗa mutane faɗa irin demokaradiyya. Ku kun lura? Demokaradiyya. Idan aka ce wani yana PDP, wani yana NNPP, wani yana APC, me na gaba? Amma sai kaga an haɗa su rigima, wannan yana ganin wancan ma faɗan musulmi musulmi ne, an yaya ya yake? Saboda abin an mamayar akwai na musulunci, akwai da ba na musulunci ba. Don wani in yana maka magana, yana magana ne akan APC jam'iyyar musulunci. Ko ba haka ba? Ina faɗa muku yanayin yadda mutane ke kallon abu ne. Kamar APC jam'iyya ce ta musulunci, ita kuma PDP da ta baƙin jini ita kafirci. Yanzu so ake ma a koma farashin PDP a baya gagara. Ba shi ne ba? Yanzu wani na ce da lokacin PDP da lokacin APC wane ka fi so? Zai ce kai gara lokacin me? Lokacin PDP. Tayi. Yanzu PDP ta dawo ka gani, za ka koma ka. Jama'a kun bai ce matsalar? Mun kasa gane ina ne matsalar. Ai kawai kai dai nu'ibu zamanana wala aibu fina wa mali zamanina min aibin siwana. Mu ne matsala. Al'umma dai irin wannan wadda ta wa Allah ta waye ta ko'ina, haithul khilafatu mutahakkimatun ala dawam wal fada'ilu fi hajatin ila an tu'azzizaha al uqubatu wal qawaninu sarima. Ita ko ɓangaren tarbiyya da halaye suna buƙace a samar da uqubat, a samar da punishment da dokoki asarima masu ƙarfi. Ina ce ma wani lauya ya kira ni ya ce, lauya ne fa masanin doka, ya ce na ji kana a cikin karatunka kana cewa Najeriya ba doka. Ce to malam ina so ma gyara a ƙa'idanmu na lauyoyi babu so a ce ba doka. Sai dai ka ce, yana gaya min yadda zan faɗa, wai ka ce Najeriya ba a aiki da doka. Gaga ya shi lauya baya so a yi sulhu, ya fi so a yi ta faɗa. Kuma ka gane ba? Yanzu don Allah da inda ba doka da inda ba aiki da doka, duka a cikin yanayi ɗaya za su tsunduma. Wayannan ba su da doka, wayannan kuma ba su bin doka, a hali ɗaya za su tsunduma. Amma da yake gyara yake mun a fannin shi na ilimi, dole na sallama na yadda akwai dokoki. A ina suke? Suna littafi a ajiye. Ko ba haka ba? To mun yadda. To wannan kaga ni yake gaya ma wannan. To shine yake cewa a nan yanayin da gwamnatin da take da buƙace da in dai halin ƙwarai da tarbiyya ake so, to ana buƙatar doka. Yanzu ka ɗauki bitin traffic, ka ga wuta ta tsaye da kai ka tsallaka, ba haka muke ba? Wannan halinmu ne na gaba ɗaya, mun ma saba a Najeriya, kawai ja mota ka kai gaba, wuta mai ɓata lokaci, kawai yi gaba abinka. Wannan ba halinmu ba ne? A Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa, ya rubuta littafi akan traffic light. Akwai inda zai kai mutum ga hukuncin kisa idan ya bitin traffic. Akwai inda zai kai mutum ga azumi kafara saboda ya janyo an mutu. Ashe kaga malaman musulunci ba su bari ba sai da suka yi rubuce-rubuce a kai. Jama'a muna ganewa? Sai da ashe kenan akwai ruwanmu a ciki. To shine ya ce ƙasar da tana buƙata a sanya dokoki a kuma sanya punishment. Yanzu idan aka ce a ƙasa ana hukunta mutum, menene matsalar Najeriya babba? Babban matsalar Najeriya shine babu hukunci a ƙasar. Haka ne? Akwai waɗanda akwai class ɗin da sun fi ƙarfin doka. Su sun fi ƙarfin doka, wa'annan su an sallama. Ba dai su su je kotu ba, su yi mai. Ko da wannan kotun da aka ɗan je jiya, jiya ne ko yau ne, aka ɗan yi yar drama, wasu ma aka nuna suna ta gyangyaɗin su, aka gama kowa je. Wannan kawai labari ne. Waɗanda za su yi magana an riga an gama magana da su. Kawai za a yi irtikabu a kafin dararaini ne, shi kenan wajib. An gama. Wato idan baka fahimci mutanen da bai su ta baka wahala. Yanzu fa wani jiya wuni yayi zuciyarsa kamar za ta buga, yana jira a ce gwanin shi ya ci. To bari mu gani, Allah ya sa dai. Wa ya ce baka za a ƙwace? Kana wani Allah ya sa dai, ina ruwan Allah ciki? Aikin Allah ake yi, sallah ce za a yi, azumi za a yi, Allah ya sa a ƙwace, a ƙwace kai a baka. Shi kuma wanda aka ƙwace sai ya tashi ya je gida ya ƙyale ku. Kai jama'a, wallahi jama'a akwai buƙatar mu duniyar ta mu ma akwai buƙatar mu fahimce ta. Duniyar ta mu ma tana neman ta ƙwace mana. Allah ya gyara zuciyarmu. Suka ce dole in dai ana son tarbiyya a ƙasa, kuna ganewa? Tarbiyya shine almabada, halayen ƙwarai, sai an samu mai fi hajatin an tu'azziza al-uqubat, wato ana buƙace da uquba uquba su ƙarfafi wannan tarbiyya. Babu ba yadda za a yi ƙasar da ba a hukunci tarbiyya ta kahu. Shi yasa ta fuskar gwamnati, a ban haƙuri zan faɗi wannan magana, ta fuskar biyayya ga gwamnati da biyayya ga doka, 'yan Nijar sun mana nisa fiye da yadda baka tsammani. Mutanen ƙasar Nijar ta fuskar biyayya ga doka akwai inda za mu iya tserewa mutanen Nijar mu kuma. Ana ganewa? Amma ta fuskar bin doka wannan sun mana nisa, kawai ka sallama kuma ka saba da karɓar gaskiya. Mu ƙasa ce da ba a bin doka. Mutum zai zo ya tadda ana layi a gidan mai, ya zaga wata ƙofa a buɗe mashi. Sai ka ga ƙofar da take out sai ga mutum 50 a wurin suna so su shiga ta window. Ba haka muke ba? Kuma a samu wani ya buɗe, yana buɗe yana karɓar 1,000, yana buɗe yana karɓar 1,000. Kuma 'yan gidan man na kallo, hukuma tana kallo. Babu inda hukuma ke jiran mutum ya aikata laifi irin Najeriya. Mu a Najeriya hukuma ba ta hana ka aikata laifi, tana jiran ka ne ka aikata laifin don ta kama ka. Ba wai ta kama ka ta nuna ma kuskuren ka ba, a'a, shi ma nashi business din ne ya karɓa abin da zai karɓa, ka tafi ka ci gaba. Don in ka tsaya abincin shi ya tsaya, in ka daina abincin shi ya tsaya. So yake ka ci gaba, shi kuma ya ci gaba. Yanda wannan na ƙasa yake ƴar ƙaramar sata, haka fa ogan shi yake babbar sata, ko ƴar babba babba a can sama, shi ma can ƙoli yana babbar. Ba haka muke ba? Sai daga ƙarshe ke cewa lal mabadi al muta'ati ar-ragaba, ba wai dokoki ko tarbiyya da mutane ke bi ba dan suna so. Akwai abin da muke bi dan amfaninmu, ko ana so ko ba a so za mu bi, wannan ya shafi amfaninmu ne, ba wannan ba. Yanzu misali a ce motsa jiki, motsa jiki, ai wani zai motsa jiki ko ba dan Allah ba, ko ba haka ba, ko dan kada ya mutu da wuri, ko dan kada ya tsufa da wuri, tare da cewa abu ne da shari'a ta yi umarni da shi. Mutum ya zama yana motsa jikinsa, ai shari'a ta yi umarni da shi. In ka karanta Qur'ani, abin nan kafsawa da duk, in ka koma za a ce ashe kenan motsa jiki da yin training da kaza abu ne shari'a ta zo da shi. To wani ba zai yi fa ba dan shari'a ta zo da shi, sai dai yi dan tsoron cholesterol, kada kitse masa yawa ya mutu. Kun gane abin? Wannan su ake ce ma tarbiyyar da mutum yake bi dan yana so. A'a, nan ana maganan tarbiyyar da zaka bi ko kana so ko baka so don amfani. Ana ganewa ko? Sai yake cewa haithul mashairul wataniya, son ƙasa wa diniya da son addini, wannan mustagariqatan fil aqaidil almaniya. Ana koya mana son addini ne a nutse cikin aƙidun 'yan almaniya, wato 'yan duniya. Mun dai gane 'yan almaniya, almaniyin. Kamar yaya son ƙasa da ake koya maka, za ga mutum ɗan son ƙasa ne. Ba ku gane ba, muku misali mara daɗi. Yanzu misali, tun da muke shugabannin ƙasa ba a taɓa samun mai bin doka ba kamar Buhari. Haka ne? Shugaba Buhari bin doka da bin ƙa'idar ƙasa da yi wa ƙasa biyayya, wato watsani ne, mutum ne ɗan kishin ƙasa, amma bin shi da dokar ƙasa bai mana rana ba. An fahimta ai? A haka ya kai mu ya baro. Saboda me? Wallahi jama'a, wasu lokuta bin ƙasar sau da ƙafa, kaga wancan da ake gani lokacinsa, lokacin ban son kira ya wato to tun da ka kira shi da yake wance kali da dokokin ƙasa a wani lokaci sai ya fi yi muku amfani. Akwai wannan dokokin mutane suka sa, doka Allah ce kaɗai baka iya wance kali da ita, amma dokan mutum fa kana iya watsi da ita. Akwai inda za ka bi ta, akwai inda za ka yi me, za ka ɗan saba mata. To shi da ya zo malam yadda yake wa dokokin nan biyayya, da Allah yake bi haka kai ai da ba haka ba. To amma ina yana bin dokokin nan sau da kafa, sau da kafa, sau da kafa, muna cutuwa, yana bin doka muna cutuwa. Duk abin da aka ce mai doka ne ko da ya saba sai ce ayi.
Bi ma'ana za a sha wuya fa. Sai ce tun da haka doka ta ce a bi doka. Bi ma'ana a bi doka a yi me? A sha wuya. Doka ce da za a sha wuya in an bi ta. Suna nan da yawa, inda muna lokaci duk zan fito man da su mu gani. In an bi wannan abun wahala za a sha. Kuma a ce a bi, kuma a sha wahala, kuma har yanzu ga yana a ciki. Illa dai kawai wanda suke cewa menene mutum ya ce maka wai talaka halin mu bai da kyau kaza kaza kaza, ko masu faɗin wannan cewa suna da gaskiya ta wani gefe, ta wani gefe kuma ba su da gaskiya. Yawa cewa ai ba mu da halin ƙwarai kaza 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 shi ya kai mu ga irin wannan. Kaga kana nufin America halin ƙwarai gare su kenan, suka samu kyakkyawan shugabanci da China da Korea. Su kafirai ne ma gaba ɗaya, gara mu mun yadda ma la ilaha illallah. Su ko la ilaha illallah ba ruwansu da ita, babu halal babu haram, amma sun san dokar ƙasa dole a bi ta dan su zauna mai lafiya. An fahimci wannan? Abin da zaka faɗa shine matsalan Najeriya da muke ciki laifin shugabanni ne kai tsaye, amma mabiya su ma sun ba da goyon baya ta hanyar saɓa wa Allah da suke yi. Kaga wannan ita ce shine adalci, domin shugaba yake gyaruwa ya gyara mabiyi. Zan tsaya mana kan wannan, ka karanta littafin as-siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i wa ra'iyya, siyasar shari'ar musulunci don gyara shugaba da wanda ake shugabanta. Siyasar musulunci fi islahin ra'i, wajen gyara shugaba sannan da wa wanda ake shugabanta. Yau da za a samu shugaba ya bi Allah, wallahi kowa dole bi Allah. Kai dalilin ma saba doka a Najeriya, saboda manyan Najeriya su aka sani ba su bin doka, amma sun yi suna akan haka, ko ba haka ba? Ina yi wannan bayanin, ina jin ko a khutba ne nake wannan misalin. Wani ɗan takara da aka samu ya je neman shugaban ƙasa, lokacin da ya tafi neman takarar shugaban ƙasa sai wani ya tsaya na neman kujerar shi, shi kuma a primary election sai ya ci primary. Yanzu shine ɗan me? Ɗan takara. Da wancan ya je can ya ga an fi ƙarfinsa bai samu ba, sai ce to ni ma wa na fi ƙarfi, sai ya dawo ya nemi wannan. Da an riga an yi firamare a ƙa'idar doka ba yadda za a yi sai dai ya tsaya a wata jam'iyya. Amma ya zo ya amfani da ƙarfi, aka yi ta tafiya kotu, ya shiga nan ya fita nan, sai da aka yi a ƙarshe a kotu aka ƙwace kujera aka ban ma wannan. Ba haka aka yi a Najeriya ba? Yanzu wannan fa wai shine mai tsara doka a ƙasa. Wace doka wannan zai tsara in yi imani da ita? Wannan dai ya tsara doka in yi imani da ita, to na san doka ce da ta dace da sarran shi. Kun fahimci matsala? Ashe kenan nizam ne mayyit. To yanzu wace irin gwamnati za ka kafa ka magance wannan matsala? Na bar mu da kowa ya je ya tunani, saboda muna tare da babban malamin musulunci Sheikh Umar Al-Yamani, wanda wannan bawa Allah da muke gani ɗaya ne daga cikin manyan malamai wanda suka mai da hankali akan karantar da al'umma. Akwai wanda suke mai da hankali akan wa'azi, shi yasa za ga an san su suna wa'azi, amma babu ko shakka malamina ne, kuma su ne muka tashi a unguwa manya yayyanmu muka tada su suna karatun addini tun daga gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, tunda muna tare da malam kud da kud, ga mu ga gidan malam. To tun daga wannan zauren har duk inda ka san an yi karatu, kuma da ka ji na ce al-Yamani, to lalle al-Yamani ne da gaske. Daga nan neman ilimi har ƙasar Yaman ba inda ba a shiga ba. Don haka malam ya kawo mana ziyara na Abuja, duk da insha Allah muna ƙoƙarin mu ga mun janyo malam, da muna da aiki ƙasa ajiye kuma aikin yayi yawa. In Allah ya ba mu iko wata ran za mu janyo shi ya zo wannan nahiya tamu, don ana da buƙatar ilimi. So don haka malam zai mana kalma ɗaya zuwa biyu kafin lokacin da Allah zai dawo da shi mu ba shi lokaci ɗungurungum. Rahmakallah, bismillah.
الذي جاء بكتاب الله كالشمس في ضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بهما فقد عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن تركهما فقد خرف في ظلمات الليل إذا غشاها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna kara jaddada godiyarmu ga Allah da ya haɗa mun ga farfajiya mai albarka, wanda ɗan uwa Malam Ibrahim abokin karatu tabbas abin da ya faɗa haka ne, tare aka yi ta gwagwarmaya abin da ya shafi harkan karantarwa.
Muna fatan Allah ta'ala ya muna jagoranci, Allah kuma ya taimake mu. A nan hannuna akwai wasu abubuwan da na ɗan yi lakasa game da bayanan da malam ya muna bayani akan abin da ya shafi makar yahud. Yana daga cikin makar yahud, awwal khuttatihim shine farriqhum tasilhum. Farkon tsarinsu, yaya za a yi ku raba su, aka raba kawunanku sai a mulke ku. Kuma kusan abin da malam yake faɗi kenan. Da za mu haɗa kanmu ya zama muna murabita, mun zama bi hablillahi jami'an, to yana da wahala muna wannan abu. Yasa yanzu ga mun rasa yadda za mu sa kanmu, saboda an samu nasara a kanmu. Awal khutta wanda suka fara, malamai aka fara raba kawunansu. To shi yasa sai dai mu roki Allah ta'ala ya muna mafita, Allah ya taimake mu. Saboda haka hanyar da suke bi kenan. Khutta na farko, yaya za a yi mulke su? Idan suka haɗa kansu ba za mu samu nasara a kansu ba, amma mu farraka su, mu raba su. Wannan sai ya ɗibi nashi hizb, wani ya ɗibi nashi hizb, wa kullu hizbin bima ladayhi farihun. Saboda haka shi me hal, me mafita gare mu? Sai mu yi ƙoƙari mu haɗa kawunan mu, mu je cikin hablillahi jami'a. Allah shi mana jagoranci. Nukta na biyu, malai bayani akan zakawat. Ya kawo abin da ya shafi nau'i na rashawa. Sahabin nan ya tafi, ga abin da ya faru da shi. Sannan akwai wanda ya tafi mashi ma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi. To dama su Larabawa suna da wani kabilanci, faɗa tsakaninsu. An tura shi ya tafi ya je an so zakawat, sai ya tuna tsohon adawa, tsohon gaba da ke tsakanin, sai ya dawo da gudu. Ya ce, ai ya Rasulullahi, ai sun biyo ni da kyar na sha, sun so su kashe ni. Wannan abin ya ɓata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai, ya ɓata masa rai. Ya yi yunkuri ya haɗa wata runduna a je a yake su. Yana cikin wannan ƙoƙari, Allah ta'ala ya aiko mala'ika da sako. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. A wata ruwaya fatathabbatu. Yace mai an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. To kun ga kenan, yani na ilqa'i kalma ya rage namu, sai mu je mai abin nan mu kula. Mala ya faɗi wani magana akan abin da ya shafi baka ci sai ka yi ƙarya. Wanda zai je ya faɗi bayani a kanka ya yi ƙarya, to a ƙarshe shi wancan da aka faɗa ma sai ya ɗauki hukunci, wanda a ƙarshe zai mai nadama, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. Allah shi mana jagoranci. Sai nukuta ta uku da yake bayani, ya yi bayanin qulub. Ya ce inna fi jasadi mudgha idza salahat salaha jasadu kullu. Ibn Qayyim Jauzi ya raba aksamu a cikin Igasatul Lahfan min Masayid Shaitan. Ya yi aksamul qulub uku. Ya ce akwai qalbu salim, akwai qalbul marid, akwai qalbul mayyit. Babban qalbin da ke wahar da mu shine mai marid. Duk Suratul Bakara ya yi bayani a kansu. Qalbul salim, akwai zuciya mai rai, ita ce zuciyar mumini, Allah ya sanya mu cikinsu. Sannan akwai qalbul marid. To wannan zuciya mara lafiya ita ce ta munafukai, su ne suka wahar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Hawan sahabi ce, ya Rasulullahi, ba za ka yi addu'a ba? Ka yi addu'a Allah ya bayyana munafukai. Annabi ce, a'a, ai muna cin albarkacin su ne. Da zan yi addu'a Allah ya bayyana su, ai sai su hadda yan uwa kafirai duk su murkushe mu. Ba ma cikin yanzu? Kusan shine babban abin da ke gabanmu, abin da ke wahar da mu kenan. Su wannan qalbul marid, ame na marid nan. Sai na ƙarshe shine qalbul mayyit, shine mataccen zuciya, ita ce zuciyar kafiri. Kaga a nan wane yafi sauƙi?
Da qalbul marid da mayyit, wani fi sauƙi? Mayyit. Saboda shi marid na munafiki kana tare da shi. Ya aka yi ta'arifin nifaq? Shine ɓoye kafirci, bayyana musulunci. Haka ne ta'arifin munafinci ko munafiki kenan. To yana tare da kai. Akwai malaminmu wanda tare muka yi karatu wurin shi da Malam Ibrahim, Malam Ahmad Garkawi. Muna zaune da shi muna hira, ya ce bakon ta gore bakon ta ce Allah ga wata malam. Ya ce wallahi shekara 10 wani ke cutar da ni, ashe shi ke sa a cutar da ni, wurin shi kuma nake kai kara. Haka khatir. Kusa abin da ke faruwa yanzu kenan. Ga ka tare da shi daman wa lahaman yana kamar yana tare da kai, amma Allah ya tsare. Sai magana ta ƙarshe inda malai bayani yake cewa al-muflis. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana, ya tambaye sahabbai, a ta'rifuna man al-muflis? Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce al-muflis fina man la dirhama lahu wala dirham, man la dinara lahu wala dirham. Shin kun san waye fallasashe? Sahabbai suka ce talaka shine fallasashe. Annabi ce a'a, muflisi zai zo ranar alkiyama yayi sallah, yayi zakka, yayi hajji, duk abin da ake buƙata na alkhairi yayi, amma dai maza daraba hadha, akala mal hadha, sakafa dhanba hadha. Muflisi shine duk wa'annan ayyukan alkhairi zai yi shi, amma ya zai ma wancan kazafi, ya je ya zagi wancan, ya ma wannan ƙarya, ya ci dukiyan wannan. To ta ya za a yi? Ranar alkiyama ayyuka ake amfani da su, ayyukan lada. Kai nuktan da nake so in kawo a nan shine wa'annan mutane sun zalunce mu. Haka ne ko ba haka ba? Sun zalunce mu. Me ya kamata mu yi? Su wace riba suka yi? Wani riba suka samu a zalunta mu da suka yi? Babu. Sannan mu kuma in mun zage su, wani riba muka samu? To a nan za mu iya zama fallasassu. Duk yadda suke za a samu akwai mutanen kirki a cikinsu, akwai mutanen banza. Idan muka musu jam'i gaba ɗaya muka zage su, a ranar alkiyama aka cire muna hakkinmu daga gare su, to mu in za a cire musu hakkinsu gare mu, suwa suka fi yawa? To Allah ya tsare mu, Allah ka mana jagoranci. Saboda haka mu yi taka tsantsan. Shi yasa wani malami rubuta wani littafi, Hasa'idul Alsina, girbe-girben harasuna. Abinda za ka faɗa, ka faɗa, faɗi alkhairi. Idan an zalunce ka, yi Allah ya isa. Kazafi da wasu maganganu kawai ban musu. Allah ta'ala shine zai muna hukunci. Allah ka mana jagoranci. Zan tsaya a nan, abinda na faɗa daidai Allah ba mu ladansa, inda na yi kuskure Allah shi ya muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, insha Allah ya tuba ilayk. Assalamu alaikum.
To ya shi ikon aiki. To yan uwa, insha Allah wannan shine ƙarshen darasinmu na yau, sai Allah ta'ala ya kai mu rana ita yau mu ɗora ainihin inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Shugaban ƙasa Allah ya bashi nasara. Allah ka sa ya nasara. Allah ka sa ya nasara. Waɗanda aka zaɓe su ministocin tsaro, saboda tsaron nan ya dame mu don muna cikin tsoro. An zaɓi tsohon gwamnan Jigawa a Badaru ko? Badaru, da kuma tsohon gwamnan Zamfara Matawalle. Waɗannan mutane guda biyu muna roƙon Allah ya sa su yi nasara, tunda yanzu an zaɓe su kuma sun zama. To mu tsakaninmu da su sai addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sa su yi nasara. Akwai shi ma wa yake mai ba da shawara akan tsaro, Alhaji Nuhu Ribadu ko? Allah ya sa a yi nasara. Muna roƙon Allah ya ba su nasara da sauran duk wanda suke a wannan ɓangare. Waɗanda aka jibbinta musu al'amarinmu a hannunsu tun daga gwamnoni har abin da ya ƙasa, duka muna musu addu'a Allah ya sa su yi nasara. Allah ka sa su yi nasara.
Mu kuma Allah ka ba mu ikon yin biyayya, kuma ka ba mu haƙuri da duka da muke sha. Dukan da muke sha kebura kenan ko? To wannan duka da muke sha, Allah ka sa ya zama kafara gare mu. Allah ka sa ya zama kafara gare mu. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Wannan hali da muke ciki na yunwa da talauci, Allah ya kawo mana mafita. Allah ka yi mana mafita. Allah ka yi mana mafita. Allah ka yi mana mafita daga wurinka. Ya Allah, muna masu tuba, muna masu dawowa gare ka. Ya Allah, ka yi mana mafita. Waɗanda ba su da lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙare mu da lafiya. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Sojojinmu na Najeriya, jami'an tsaronmu da 'yan sandanmu da DSS, kai dukkanin nau'ukan jami'an tsaronmu, muna roƙon Allah su ma ya tsare su, kuma Allah ya taimake su. Waɗannan mutane da suke kashe-kashe, 'yan bandit, 'yan bindiga daɗi, ɓarayin daji ake cewa ko, Allah ya sa su zama muminai. Allah ta'ala ya sa su aje makami. Allah, muna roƙonka ka dawo da zukatansu kan daidai, ka shiryatar da su, ka gyara su. Idan ba masu shirya ba ne, ya Allah, ka yi mana tsari da su. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.